Shiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. Ga cikakkun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu kuɗin fansa da aka biya kafin sakin ɗaliban firamare na Kaduna. Hukumar aikin hajji a Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗi naira miliyan 1.900 akan naira miliyan 4.900 da ta tsayar na biyan kuɗin aikin hajjin bana. Gwamnatin tarayya ta gayyaci fitaccen malamin nan Sheikh Ahmad Gumi don amsa tambayoyi bisa kalamansa kan 'yan bindiga. An samu ƙarin mutuwar mutane da suka mutu a wajen karɓar zakkar kuɗi a Bauchi yayin da sojoji suka yi lugudan wuta a maɓoyar mayaƙan Boko Haram a kusa da tafkin Chadi. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Litinin 15 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Ministan ilimi a Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya ce gwamnati bata biya kuɗin fansa ba kafin sakin ɗalibai da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Kuriga ta wato a ƙaramar a makarantar Kuriga ta jihar Kaduna. Ministan ya bayyana haka ne yau Litinin yayin wani taro da aka gudanar a Abuja bayan da aka saki ɗaliban su 137 kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta shaida. Ministan ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da jajircewar da ya yi wajen ganin an kuɓutar da mutanen. Helikwatar tsaro a Najeriya ma ta tabbatar da cewar an samu ɗaliban ne a jihar Zamfara bayan da aka sace su daga makarantarsu a jihar Kaduna. Al'amarin satar ɗaliban ya ɗauki hankali wanda kafin shi sai da 'yan bindiga suka sace wasu ɗaliban tsangaya a jihar Sokoto. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya musanta satar ɗalibai 287 daga makarantar firamare ta Kuriga a jihar. Gwamnan ya ce ɗalibai 137 'yan bindigan suka sace maimakon 287 da ake yaɗawa. Malam Uba Sani a wato na wannan bayani ne yayin da ya tarbi ɗaliban da aka sace bayan da 'yan bindiga suka sake su kamar yadda ya shaida. Ya gana da ɗaliban sannan aka miƙa su ga iyalansu wato iyayensu. Gwamna Uba Sani ya ce bai kamata a mayar da hankali akan batun ko sai da aka biya kuɗin fansa kafin sakin ɗaliban ba ko kuma ba a biya ba. Ya ce abu mafi muhimmanci bai wuce yadda gwamnati ta yi ƙoƙari don ganin ta kuɓutar da ɗaliban ba. Gwamnan ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda ake tuhuma ko sai da aka biya kuɗin fansa kafin sakin ɗaliban. An sace ɗaliban ne a ranar 7 ga watan Maris ɗin da muke ciki a makarantarsu da ke Kuriga a jihar Kaduna. Sai dai an gano su ne a wani daji da ke jihar Zamfara. Hukumar aikin hajji ta ƙasa Najeriya NAHCON ta ƙara naira miliyan 1.900 a kan kuɗin da aka ƙayyade na naira dubu wato miliyan 1 miliyan 4.900 da za a biya kuɗin aikin hajjin bana. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun Fatima Sanda mai magana da yawun hukumar. An ƙara kuɗin ne kwatsam yayin da suka tsayar da ranar 28 ga watan Maris ɗin da muke ciki a matsayin ranar ƙarshe don biyan kuɗin ga maniyyata. Hukumar ta buƙaci waɗanda suka biya kuɗin farko na naira miliyan 4.900 da su ƙara naira miliyan 1.900 don su zama naira miliyan 6.800 kafin samun damar zuwa ibadar. Hukumar ta buƙaci maniyyatan da su ziyarci hukumar aikin hajji ta jihohinsu domin sanin matsayarsu da kuma matsayin tafiyarsu. Hukumar ta yaba wa 'yan ƙasar akan yadda suke nuna tsantsar fahimta a gare su tare da bayar da haɗin kai wanda suka ce hakan ma ya faru ne saboda wasu dalilai. Masu kallo, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da Twitter duka a Matashiya TV. Ko kuma ku bibiye mu a wato tare da karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Haka zalika za ku iya wato bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta sallah Nabilisi Bako MFR.
Ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine wato Matashiya TV, tare da shirye-shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan Matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubi shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawar zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawar zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah Subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu. Muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai. Da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Tun madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta gayyaci fitaccen malamin nan Sheikh Ahmad Mahmud Gumi domin amsa tambayoyi. Gwamnatin ta gayyaci malamin ne bayan da ya matsa da yin kalamai dangane da 'yan bindiga, wanda yake nuna kuskuren gwamnati kan matakan da take ɗauka. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne bayyana haka yau Litinin yayin ganawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Ya ce Sheikh Gumi bai fi ƙarfin doka ba, domin haka ba wani abin mamaki ba ne don gwamnati ta gayyace shi domin amsa tambayoyi. Sheikh Gumi yana caccakar gwamnati akan yadda take tafiyar da al'amuran yaƙi da 'yan bindiga a ƙasar, wanda ya ce kyautuwa ya yi ta yi sulhu da su maimakon ci gaba da yaƙar su. Ko a batun satar ɗalibai na Kuriga a Kaduna, sai da Gumi ya bayyana cewar bai kyautu gwamnati ta bayyana aniyar karɓo su ta kowane hali ba. Rundunar sojin saman Najeriya ta samu nasarar yin lugudan wuta a maɓoyar wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne a yankin tafkin Chadi. Rundunar ƙarƙashin Operation Hadarin Daji ne suka kai hadarin wato harin ta sama tare da kashe da dama daga mayaƙan a yankin Tumbun kusa da tafkin Chadi. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Air Vice Marshal Edward Buba shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar, wanda ya ce an kai harin ne a jiya Lahadi. Rundunar ta gano maɓoyar 'yan bindigan ne a wato bayan bincike da kuma samun bayanan sirri a kai, sannan ta tarwatsa su tare da lalata makamansu a sansanin. Yankin Arewa maso gabashin Najeriya na fama da hare-haren mayaƙan Boko Haram tsawon lokaci, wanda rundunar ke ci gaba da bayyana hallaka da dama daga cikinsu tare da karɓar tubabbun daga cikinsu. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar ƙarin mutane uku bayan da aka gano wasu huɗu a yayin turmutsutsun karɓar zakka a jihar. Mutanen sun rasa ransu ne a wajen karɓar zakka da ake bayarwa a jihar wato a jiya Lahadi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ne tabbatar da mutuwar mutanen, wanda ya ce sun samu wato sun gano ƙarin uku daga cikinsu ne bayan tabbatar da mutuwar hudun a farko. Zuwa yanzu dai mutane bakwai rundunar ta tabbatar da mutuwar su a wajen karɓar zakkar. Sai dai wani ɗan jarida da ke bibiya a kan lamarin ya ce mutanen da suka mutu sun kai su 17, yayin da aka samu wasu da suka samu rauni. Ko a jihar Neja ma sai da wasu ɗaliban jami'a suka rasa ransu a makon jiya a wajen raba tallafin abinci. Idan ba a manta ba ma a jihar Legas wasu mutane sun rasa rayuwarsu a wajen siyar da kayan abinci da hukumar kwastam ta kama kuma ta karyar da farashinsa wanda aka fara siyarwa a jihar. An fara fuskantar ƙarin matsin rayuwa a Najeriya tun bayan cire tallafin man fetur wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana a jawabinsa bayan shan rantsuwar kama aiki. Masu kallo baki ɗaya labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ko.